To jama'a, ga mu mun zo harvesting ginger ɗinmu. Kun ganta? Kun tuna dai lokacin da muka shuka ginger nan? You could remember all the procedures, duk daki-daki, step by step da muka bi na shuka ta, renonta, ba ta taki da sauransu, duk dai kun tuna. To yau Allah ya kawo mu lokacin da za mu zo mu yi harvesting. Dama aka yi harvesting ginger ne from 6 months upward, har shekara ɗaya ana barinta. Ya danganta ga yadda mutum yake son ya batta ta kosa ko kuma ya aje ta a cikin ƙasa. To yau gashi mun zo mun shuka ta towards the end of May, lokacin da ruwa ya zauna ko a Kaduna, in ba ku manta ba. To towards the end of May zuwa yanzu kun ga kusan wata 6 kenan, yanzu muna November. To yanzu za mu tone. Idan za a tona ginger, akan ɗan jaye bata ruwa da ya kamar sati, sannan sai a zo a sa hand rake ko hand fork a tona da kyau. Amma in kun lura za ku ga nan ƙasar mu a jike take saboda ƙasa ta yi ƙarfi sosai, so mun ɗan jiƙa so da mu samu sauƙin tonewa. So yanzu ku biyo mu mu tona mu ga me muka samu. To ya ake gane in ginger ta yi idan za a kafin a tone ta? Yadda ake gane in ginger ta yi, na farko dai watannin da ta tsaya, aƙalla wata 6 ko 7, 8, 9, 10, har shekara ɗaya. Yawwa. Na biyu shine akwai wani fure da take, alamun ƙosawar ta kenan. In ba ku manta ba, watannin baya na yi muku bidiyo na nuna muku wannan flower da ginger take yi. So bayan wannan kuma akwai bushewar ganyen da kuma irin faduwar shi haka ne ya kakkarye. To duk yana cikin alamomin cewa ginger ta yi. To yanzu gashi. To sai ku biyo mu ku ga yadda za mu tona ginger nan mu ga me muka samu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kun ga wannan, kun ga flower da nake ga muku ko alamun kosawarta, kun gan shi nan. Gashi nan, even though bai buɗe ba. To wannan shine. To bismillah, bari mu tona mu gani. So idan ka zo tona, sai ka tona a hankali gefe gefe yadda ba za ka ji ma rhizome ɗin ba. Wato yadda ba za ka ji ba ita abin nan shi ƙololon cittar ba. Ka ji ƙanshi kuwa, ƙanshi. Yanda nake tona wannan, wani irin ƙanshin ginger ke tashi. So nice. Yes! Ah, so this is it. Kun gani? Lalle kan ginger ta yi, masha Allah. Jama'a, noma ya yi fa. Kuna gani? Duba ku gani. Wannan fa kada ku manta fa a cikin gida ne. Kada ku manta fa wannan noman cikin gida ne fa. Gashi dai. Kuna gani? Kalla ku gani. Don Allah ku kalla ku gani. Look at this. Yau wato kuma wannan another alamun ƙosawar shi kenan, wannan pinkish tip ɗin, kun gan shi? Wannan pinkish tip ɗin da cikin alamun yayi kenan. Kun gani ko? Hey jama'a, what can beat this? Noman cikin gida, home gardening is bae wallahi. Kun gani? To jama'a, gashi fa ginger dai mun tone kuma mun ga tayi. To alhamdulillahi. To yanzu misali idan kana son ka ƙara shuka ginger daga wannan harvest ɗin, kana son ka yi preserving seeds ɗin kenan ko? Wato ka tanadi irin wani shuka wannan gaba kuma, amma ta hanyar amfani da wannan ɗin da kai harvesting. To ya za ka yi? So yadda za ka yi shine, idan aka yi harvesting haka, akan samu wuri mai inuwa kamar ƙarƙashin bishiya mai inuwa, sai a tala shi a wurin, sai a yanko wannan ciyayin nata, sai a rufe ta. Idan aka rufe ta, sai a samu tamfal. Kun gane tamfal ai ko? Tarpaulin, sai a rufe. Idan aka rufe, sai a sa duwatsu a daddanne. So a nan wurin nan zai tsaya da danshin shi. In za ka ibi na ɗiba ne ka yi amfani da shi, ka yayyanka, irin masu son su saida ko masu son su yi amfani da busasshe, sai a tsatsaga shi into half, a shashshanya a bushe. Irin kuma wannan da aka rufe ɗin nan a ƙarƙashin bishiya yana nan fresh ɗin shi har lokacin da kake son kuma ka ƙara shukawa, sai ka ɗauko abin ka shuka. So haka ake yi. Ko kuma ka samu misali algarara, in lokacin shukawan yayi kana son ya tsitsiro kafin ka shuka, ka samu algarara ka lulluɓe ta a ciki, ka ɗan dinga yayyafa mata ruwa har ta tsitsiro, sai a je kuma a shuka. To haka ne, haka ake preserving irin ginger for next harvest kenan. Ko kuma a lokacin da wasu sukan ƙara maida ta a ƙasa immediately bayan sun yi harvesting, sai ku ciccire. Za ku ga, kun ga wannan, bayan ka ɓaɓɓalle ginger haka, in ka ɓaɓɓalle ka ciccire wanda kake so, to wannan ƙololon da ke attached to wannan plant ɗin sai a ƙara mayarwa kuma a ƙasa a shuka. Shikenan, sai ta ci gaba.
Za ta ci gaba kuma ta yi yatsun, ta bubbuɗe, ta ƙara abin nan faɗaɗawa, kuma ka samu another more harvest kamar yadda kai cire farko. To, hanyoyin kenan da ake bi don tanadar irin ginger don ƙara shuka ta. To, kun dai gani kenan.